Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Da jarumi Idrisu ya ji zancen waɗannan ‘yan mata, sai ya tambaye su, to yanzu menene abin yi? Suka ce, abin yi shi ne kawai mu gudu, don mu daga yau mun yarda da kai. Idrisu ya ce, a'a, ba za mu gudu ba, don kuwa tun da haranya ta biyo ni ta nan, to ya zama dole a kaina in hana zalunci, in ceci duk wanda ke cikin garin nan, da kuma duk wanda hanya za ta biyo da shi nan gaba. Saboda haka ina zaton abin yi kawai shi ne yanzu bari in sake ku, ku koma cikin gari, ni ma ba da daɗewa ba ina nan shigowa. ‘Yan mata suka ce, wai, ai babu yiwuwar haka, dalili kuwa shi ne yanzu in ka sake mu muka koma, to sarauniya tana da matsanancin wayon da za ta iya gane cewa mun yi wani shiri ko kuma wata magana da kai, kuma ko shakka babu da ranmu za a dafa mu. Kasancewar ita a irin nata tunanin babu yadda za a yi ka yi nasara a kan mutumin da ke son kashe ka amma kai kake kashe shi. Sai suka ce abin da zai fi dai shi ne ka sa mu a gaba a ɗaure, mu nufi cikin gari, in ta ga ka to ba za ta yi wani zato ba. Kuma da yake mun ga akwai amana tattare da kai, to za mu faɗa maka wani sirri don kada ka cutu, in kuma ka kuskure to kuwa ba shakka za ta halaka ka. Lallai ka yi matuƙar taka tsantsan da kyau, kasancewar mun san a irin abubuwan da ka aikata, babu shakka yanzu za ta buƙaci hallaka ka da kanta ne. Na farko dai tana da wani tsafaffen takobi, ko da yake mun ga kana da naka takobin ya fi nata ban mamaki. Tana da wani irin doki wanda ya matuƙar horuwa, kai hasali ma wani lokaci ya fi ɗan adam dabara. Ita wannan sarauniya tamu tana da wani irin kyau wanda in har ka kalli fuskarta kuma kuka haɗa ido, to dole ka ji ka yi sororo ka kasa taɓuka komai, har kama ka ya fi sauƙi fiye da kama kaza. Har in ta ga dama tana iya saka takobi ta buge wuyanka ba tare da ka ankara ba. In kuma har ta baka ruwa ko kuwa wani abin sha ka sha, to shi kenan ka gama yawo, don akwai wani irin dafi da kan lalata kuzarin jiki a ciki. Tana kuma dai da wata kujera ta zinari wadda za ka ɗauka ta alfarma ce, amma matuƙar ka zauna a kai, to sarauniya tana iya sa kujerar ta zame da kai, kuma ba za ta zame ko'ina ba sai ramin macizanta. Ko kuma duk in ba ta ɓullo maka ta nan ba, to tana iya neman aikata masha'a da kai, wanda kuma matuƙar ka amince to sai wani ba kai ba. Da Idrisu ya ji zancen sai ya tabbatar da cewar lallai gaskiya suke faɗa masa, saboda haka sai ya yi musu alƙawarin lallai zai yi iyaka ƙoƙarinsa wurin kare su daga sharrinta. Bayan wannan tattaunawa sai ya sa su a gaba, shi ma ya hau dokinsa, shi a saman doki, su kuma a ƙasa ɗaure tamau da juna. Suna tafiya ƙafafunsu na sassarƙewa, ya nufi cikin gari yana yin musu hargowar da ke nuna kamar baya tausayinsu. Da aka hango su nan da nan ‘yan karta kwana da ke kusa da ƙofar gari suka sanar da sarauniya, ita kuma ta ba da umarnin cewa a buɗe ƙofar gari. Idrisu bai zame ko'ina ba sai ƙofar fada. Ta kasa zaune ta kasa tsaye a zaurenta na shida. Tana cikin kaiwa da komowa aka sanar da isowar jarumi da ‘yan matan da ya ɗaure. Ta ce a sanar da shi tun da ya shigo cikin garinta, to ya sako mata mutanenta. Shi kuma sai ya amince don ƙoƙarin tabbatar mata da cewar ba tashin hankali ya kawo shi ba. Waɗannan ɗaurarrun mata suka sami sarauniya suka zube ƙasa suka yi gaisuwa, ta tambaye su dalilin da suka sa suka kasa samun nasara a kan wannan mutum. Suka ce mata, ran shugaban duniya ya daɗe, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu amma ya fi ƙarfinmu, kuma a gaskiya mu mun tabbatar da cewar in ba ke da kanki ba, wannan mutumin samun wanda zai iya masa sai an tona. Zakokin nan ma fa kashe su ya riƙa yi kamar yana kashe ‘ya'yan kyanwa. Da sarauniya ta ji an yabe ta a kan cewa ita ce za ta iya maganin abin da ya gagara, sai ta ji daɗi a cikin ranta. Ta umarce su da su je su yi wanka, su ci abinci, su huta, su kuma kasa kunne tare da zura ido su ga yadda za ta yi da wannan ɗan tahaliki.
Idrisu kuwa yana can tsaye a inda aka umarce shi a ƙofar fada, yana ta mamakin irin kyan garin, yana kuma sauraron abin da zai je ya dawo. A daidai lokacin da sarauniyar ta zagaye ta je gidan sarƙar da aka ajiye manyan jaruman da aka kama ana kiwonsu don baiwa macizai. Ta same su ta fitar da waɗanda suka fi gogewa guda 100, ta kawo kayan yaƙi ta ba su, ta fara yi musu jawabi. Ya ku waɗannan jarumai, ga rana ta zo wadda kowannenku zai nuna tare da tabbatar da jarumtakarsa har in yi farin ciki da shi. A da na jarraba ku ne, na sakaya ku a nan don in ga wanda a zahiri zai zauna a garin nan saboda ni. Kuma yanzu duk na tabbatar ku masu ƙaunata ne. Kuma kun san dole ne daga cikin gwanaye a fitar da gwani guda ɗaya. Akwai wani jarumi yana can a ƙofar fada, kashe shi ko kuma kamo mana shi a hannu shi ne sadakina. Saboda haka daga cikinku duk wanda ya sami nasara zai zama mijina, kuma in har hakan ta kasance to kun ga dole kenan in sauka daga kan karagar mulki mijin da na aura ya hau. Nan fa suka shiga ƙaraji, wai su manyan jarumai. Amma sai dai kash, akwai wani babban abin da ke damunsu, wato rashin ƙarfin jiki a dalilin dafin da sarauniyar ta taɓa shayar da su. Ita ta san cewa a irin wannan halin da suke ciki sai dai kururuwar kawai, don ko ɓera ba za su iya kamawa ba. Saboda haka sai ta ɗauko wata ƙatuwar gora ta fuskanci jaruman, kuma tana sane ta yi kamar ba ta sani ba, ta ƙyale lulluɓin fuskarta ya yaye, ta yadda ɗimbin kyan da ke dunƙule a fuskarta ya bayyana, har jaruman suka gani sau ɗaya sannan ta yi sauri ta rufe. Ai fa wannan sai ya ƙara tunzura tare da haukata su wurin hanƙoron fita don cinye wancan jarumi. Babu ko tantama sun isa jarumai, ballantana kuma ga shi sun huta. An kiwata su sun yi ɓulɓul. Kafin wani lokaci ta sa duk an ɗora wa dawaki sirada, kuma kafin kowane jarumi ya hau sai ya amshi moɗa ɗaya ta magani ya sha tukunna. Wannan maganin shi ne makaran dafin da ke jikinsu wanda ke hana su kataɓus. Yanzu sai suka ji kamar an cire musu ƙaya kuma ƙarfinsu ya dawo jikinsu. Duk abin nan da sarauniya ke yi, akwai wani saurayi daga cikin jaruman nan da ke jin da kamar ya kashe ta don irin wulaƙancin da ta yi musu a baya. Kuma ya tabbata cewa duk waɗannan alƙawura da take musu na ƙarya ne da yaudara, amma babu yadda zai yi, musamman da ya lura da yadda sauran abokansa suka ɗimauta. Saboda haka sai ya zura idanu don ganin abin da ya gagare ta har za ta yi ƙoƙarin jefa su cikin haɗari. Wataƙila ma, kai ba ma wataƙila, ya tabbata abin nan duk yadda aka yi ya fi ta gaskiya. Wannan saurayi mai suna Abdurrahman ɗan wani babban sarki ne, dalilin faɗawarsa hannun sarauniya kuwa shi ne ya fito neman budurwarsa ne wadda sarkin aljanu Sham'una ya sace. Sarauniya ta ba da umarnin cewa a je a cika wa Idrisu aiki. Nan da nan jarumai suka sukwani dawakansu suka nufi inda jarumi Idrisu yake. Kowanne yana gudu yana jefa mashi sama yana caɓewa, yana sarar iska da takobi. Sai dai kuma da suka kusa inda yake, sai gardama ta sarƙe tsakaninsu a kan cewa kowannensu yana son shi ne zai je ya cafko jarumin. Suna tafiya suna jayayya har suka zo gab da gab. Jarumi Idrisu ya daka musu tsawa, kai ku dakata, ina son ku dawo cikin hankalinku, ku tuna cewa wannan mata mayaudariya ce, ku tuna abin da ta yi muku da farko. Babu shakka in kuka yi nasara a kaina za ta sake yaudarar ku, saboda haka ina kira a gare ku cewa ku zo mu haɗa kai mu yaƙe ta. Sai jaruman nan suka fara maganganu, kai ba mu son rashin kunya, yaya ga sarauniya Zinkaɗaziya da sarautarta gaba ɗaya muna kallo, an kasa a faifai sannan ka ce za ka yi mana wani daɗin baki. In ba ka son wulaƙanta, ka zo mu je kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idrisu ya tambayi dalilin sa sarautar sarauniya a faifai, sai suka ce, ranka duk wanda ya kashe ka shi zai auri sarauniya kuma ya zama sarki a wannan gari. Idrisu ya murmushi ya ce, na tabbatar tare da rantse muku cewa yaudarar ku take yi. Ku yi tunani da kyau, ba na son in yi faɗa da ku. Saboda haka ya ku waɗannan jarumai masu daraja, ku yi haƙuri, ku kauce kawai, ku ƙyale ni ni da ita. Sai suka ce, zancen banza, ai yau ko ɗigon jininka ne ya rage sai mun lashe shi. Can sai saurayin nan ɗan sarki wato Abdurrahman ya ce wa Idrisu, lallai malam kana da gaskiya, ni kam ina tare da kai, kuma na baka aminci, ko mutuwa ce to ni na amince mu mutu tare.
Yana gama wannan magana sai ya zaburi dokinsa. Ya ƙarasa wurin Idrisu, ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce wa Idrisu, "Ƙyale ni da wawayen nan marasa tunani, kyan fuska ya sa sun mance masifar da ta samu a ciki." Sauran jarumai da suka ga ɗaya daga cikinsu ya ɓalle, wanda a da suna zaton wata hila ce ya yi don kama Idrisu, amma sai suka ga da gaske yake yi cewa ya koma wurinsa. Sai uku daga cikinsu suka zaburo, shi kuma wannan saurayin jarumin a fusace ya fuskance su, kuma ba tare da wata matsananciyar wahala ba ya aika da biyu barzahu. Ɗaya da ya ji wuya sai ya juya a guje. Ganin haka sauran jaruman suka yanke shawarar kai ɗauki baki ɗaya. Idrisu ya juya gindin mashi, shi da saurayin nan suka zaburi dawakansu, faɗa ya ɓarke a tsakiyar jaruman. A gaskiya jaruman nan ba don irin Idrisu ɗin suka samu ba, to lallai kuwa da sun gama da su cikin ‘'yan daƙiƙu kaɗan, don kuwa jarumai ne sosai. Duk ƙoƙarin da Idrisu yake ta yi har ya ja artabun ya yi tsawo shi ne ko za su ji sun sha wahala su miƙa wuya don a fahimci juna, amma ina. Bayan kamar sa'a ɗaya da rabi ana gwabzawa, sai su Idrisu suka sami nasara a kan jaruman sarauniya. Sun kashe 53, suka ji wa tara rauni, suka kuma kama bakwai suka ɗaure. Sauran kuma suka gudu suka koma wurin sarauniya a guje suka ba ta labarin yadda lamarin ya wakana. Ta ce musu, "Af, kun yo gudun mutuwa ne? To ai ita za ku tarar. Kuma in ban da wautarku, ai ko da kun yi nasara a kan wannan jarumi kashe ku zan yi, ballantana kuma ku ne aka yi nasara a kanku." Ta sa takobi ta yi ta ɗauke musu kai, kasancewar da za su ƙarasa wurinta sai da kowannensu ya zubar da makamansa, wanda hakan ya sa babu wani motsi mai tasiri da za su iya yi. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi sa'ar zullewa a guje, ya sami nasarar hayewa doki ya zabure shi. Kuma umarnin da sarauniyar ta bayar na cewa kada a bar shi ya kai bai yi amfani ba, don kuwa ya samu ya fice har ya isa gaban Idrisu. Yana zuwa sai ya zube yana haki yana cewa, "Ka cece ni, kada ka kashe ni, ashe zancenka gaskiya ne." Su ko ‘yan matan nan da suka biyo shi, da suka ga ya isa wurin Idrisu sai suka toge, suka koma suka sanar. Hankalin sarauniya fa ya yi matuƙar tashi, duniya ta yi mata baƙi ƙirin, ƙirjinta ya yi ƙunci, ta shiga cikin tunani da magana ita kaɗai. Ta sa aka kawo mata tulun giya ta fara kwankwaɗa babu ƙaƙƙautawa, tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Can sai ta yanke shawarar fuskantar wannan jarumi ita da kanta. Kuma ta aminta a cikin zuciyarta cewa duk ta yadda za ta yi sai ta ga bayansa. Saboda haka sai ta fito da kanta ba cikin shirin faɗa ba. ‘Yan mata biyu ne tare da ita. Ta sa wata daga cikin ‘yan matan ta yi mata shela cewa Sarauniya Zankaɗaziya mai girma tana son yin magana da shi ba faɗa ba, saboda haka ya mayar da takwabinsa cikin kufe. Ta matso, shi ma Idrisu ya matso, amma duk da haka sai dai bai saki jikinsa ba. Ta ce, "Me ya kawo ka ƙasarmu?" Idrisu ya amsa mata cewa, "Hanya ce ta biyo da ni, asali ma na zo wucewa ne kawai." Sarauniyar ta katse shi, "To dakata, ka sani cewa ka yi mana ɓarna mai ɗimbin yawa a ƙoƙarin da muka yi na kare garinmu daga baƙin da ba mu sani ba. Kuma ko kaɗan kada ka ɗauka zan yafe maka ne kai tsaye haka kawai. Kuma ko kaɗan kada ka ɗauka cewa ka gagara ne, a'a. A dalilin ɗan ƙoƙarin da jarumtakar da ka nuna ne nake ganin ya kamata ka sami arzikin yin magana da ni. Akwai jarabawa da na shirya zan baka, in har ka sami nasara to sai ka ambaci buƙatarka a biya, in kuma ba ka yi nasara ba to dole ka amince in yi yadda na ga dama da kai sakamakon ɓarnar da kai mana. Shin ka amince?" Jarumi Idrisu ya ce ya amince, ya ƙara da cewa ai jarumi baya ƙin takala. Sai sarauniya ta ce, "Tsere kawai a kan doki za mu yi, in dokinka ya tsere nawa to shi kenan ka ci jarabawa, in kuma dokina ya tsere wa naka to ka faɗi jarabawa, sai ka miƙa wuya sai yadda na yi da kai. Abin da ɗan Hamidu bai sani ba shi ne babu komai a cikin wannan tsere na dawaki da sarauniya ta buƙaci a yi face yaudara, musamman in an lura da irin gagarumin sharrin da ke wurin da akan yi tseren. Ramuka ne aka harhaƙa masu zurfi, sannan aka sa wasu irin masu waɗanda da tsananin tsini da dafi a jikinsu. Mutum yana faɗawa to sai dai wani ba shi ba.
Wanda bai sani ba kuma babu yadda za a yi ya taɓa ganewa, domin an bi duk ramukan an lulluɓe da wata irin shimfiɗa da kuma turɓaya yadda sai ka rantse babu komai a wurin. Shi wannan doki na sarauniya a gabansa duk aka harhaƙa waɗannan ramuka, kuma ya sami ƙwarewa matuƙa yadda duk ya san wuraren da suke, babu yadda za a yi ya auka. Ta wannan hanya sarauniya ta hallaka mutane masu ɗimbin yawa. Nan da nan aka nufi fili. Sarauniya tana kan ingarman dokinta yana tafe yana harbin iska. ‘Yan matan sarauniya kam sai murna don sun tabbatar da cewar ta faru ta ƙare a kan wannan jarumi wanda ya wahalar tare da kashe musu mutane. Waɗanda ba sa murna daga cikinsu kawai sai dai ɗaurarrun ‘yan matan nan da ya shigo tare da su cikin gari. Su babu abin da suke yi sai jimami tare da tausayawa rayuwar Idrisu don sun tabbatar da cewar tasa ta zo ƙarshe, kuma sun yi mantuwar sanar da shi wannan tsere don an daɗen gaske ba irinsa ba. Babu damar su tsegunta masa kuma babu damar su nuna baƙin cikinsu don sun san sakamakon haka. Saboda haka sai suka yanke tsammani da shi. Jagora dokin Idrisu kuwa sai haniniya yake ta yi yana wata irin rawa da tafiya yana ɗangala ƙafafu cikin ƙasaita. Dole in ka gani abin ya burge ka. Aka saki dawaki suka ruga a guje. Shi Idrisu bai san abin da yake ƙasa ba, amma abin mamaki in ana cikin gudu sai ya ga jagora ya daka tsalle, ashe ramukan nan ne yake tsallakewa maimakon faɗawa cikin rami. Sai kasance yanzu akwai tazarar gaske tsakaninsa da dokin sarauniya. Kai rannan har ‘yan matan sarauniya sai da suka tafa wa Idrisu. Bayan jarumin ya dawo har ya ɗan huta, sai ga sarauniya Zankaɗaziya ta ƙaraso. Tana zuwa sai ta yi masa jinjina, amma fa ta ciki na ciki ne kawai. Ta dube shi ta sake duban jagora ta ce, "Lallai na yarda kai jarumi ne kuma dokinka jarumi. To sai mu koma fada ka faɗi buƙatarka." A fadar sarauniya duk sai aka zauna a kan kujeru na alfarma. Cikin dabara jarumin Idrisu ya ƙi zama a kujerar da aka fara nuna masa, maimakon haka sai ya je ta nesa da ita ya zauna. Sarauniya ta ba da umarnin a kawo abinci da kayan shaye-shaye. To a cikin wannan abin sha akwai wani mugun dafi, wato dafin nan wanda kan sa mutum ya kasa taɓuka komai sai kawai a kama shi yana kallo. To dama Idrisu yana sane da wannan, sai dai kuma ko kaɗan hakan bai sa shi tsoro ba. Hasali ma sai ya buɗe cikinsa ya naɗe abincin nan, ya ɗebi abin sha ya sha har ma da ƙarawa. A lokacin ne ma ya tuna cewa a cikin kayansa akwai sauran maganin dafi wanda aka ba shi ko da zai taimaka wa wasu, wato wanda ya samo a tsibirin da ya kashe Dudu. Shi da dokinsa tuni ma wancan maganin dafin ya riga ya huda su. Amma fa duk abin da ake yi, shi wancan jarumin ɗan sarkin da ke ɓangaren Idrisu wato Abdurrahman da kuma jarumin nan da ya gudu ɗazu zuwa gurin Idrisu ɗin don samun mafaka, ko kaɗan ba su yarda da su ci ba. Don sun tuna cewa daga wurin cin abinci ne suka manta inda suke a wancan lokacin a karon lokacin da suka shigo garin. Ɗan sarkin ma har sai da ya tsawatar wa Idrisu cikin dabara akan kada ya ci ko ya sha komai a wurin, amma sai ya ga ko sauraronsa jarumi Idrisu bai yi ba. Bayan an kammala cin abinci tsaf, sai sarauniyar ta miƙe ta yi wata irin dariya har da ƙyalƙyalewa, sannan sai ta ce, "Da kyau kyakkyawan jarumi, yanzu fa da kai da kazar da ke cikin akurki tafiyar ku ɗaya." Sai Idrisu ya tambaye ta abin da take nufi, sai ta ce, "Ai da a ce baka yarda ka sha wani abu daga gare ni ba, da sai in ce har yanzu kana tare da jarumta da ƙwarewarka. Yanzu jijiyoyin jikinka ma sun fi ƙarfi. Dama an ce ta yaro kyau take ba ta yin ƙarko." Idrisu ya murmushi sannan ya ce, "Allah sarki, sarauniya kenan. To wai kina ce duk mutane ɗaya ne? To wannan yaudarar ma baki nasara ba, sai ki sake wata." Yana gama magana sai ya zumbur ya miƙe tsaye ya ɗaga hannayensa sama da ƙarfi ya girgiza jikinsa. Wato guba ba ta yi masa komai ba kenan. Mamaki ya rufe sarauniya, don ita wannan guba ko giwa ce ko zaki suka lashe ta za su lalace su rasa kataɓus, ballantana ɗan adam. Nan da nan sarauniya Zankaɗaziya ta miƙe ta nufi wurin masu kawo abinci. Ta sami ‘yan matan ta ce, "Wato ni za ku munafunta ko? Na ce ku sa dafi a cikin abin shan jarumin nan amma" Suka yi sauri suka ce, "Ranki ya daɗe, mun rantse da macizai mun zuba masa." Ba ta ce komai ba, ta umarci wata daban a ciki.
Akan cewa ta je ta kwaso kayan abincin shan da ke gaban jarumi Idrisu wanda ya sha ya rage. Da kanta ta tsiyaya ta ba wa ‘'yan matan, kuma ta umarce su akan cewa su sha matuƙar dai da gaske suke yi cewa sun zuba. In kuma sun ƙi sha, to a kai su a jefa a ramin macizai. Dole suka saddaƙar suka sha. Nan da nan jikinsu ya langaɓe kamar ba mutane ba. Sarauniya ta tabbatar da cewar lalle kam sun zuba, kuma shi ne dai Idrisu ɗan Hamidu ya sha. Mamaki ya sake kama ta, ta ɗebo makarin gubar ta ba ‘'yan matan suka sha. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga shi sun wartsake tangaram. Sarauniya ta dawo wurin su Idrisu ta yi umarnin cewa tana buƙatar kowa ya fita ya bata wuri, za ta yi tattaunawar sirri da wannan jarumi. Bayan kowa ya fita sai ta tashi tana wata irin tafiya ta taƙama tana magana. Babu shakka ka isa jarumi, domin kuwa na yi karo da jarumai masu yawan gaske. Na kashe dakaru daban-daban da ban san adadi ba, amma babu wanda ya taɓa nasara a game da duk tuggun da na shirya masa sai kai kaɗai. Abin mamaki sai na ji na sallama maka, kuma wataƙila ka yi mamaki in ka ji na ce a yanzu gaskiya sonka ya shiga cikin zuciyata yana neman mamaye ta. Ko kaɗan a da ban yarda da wani abu da ake kira soyayya ba, shi ya sa ba na yin ta, amma yanzu na fahimci kuskurena, ashe dai soyayya gaskiya ce. Wannan ma ya sa ba zan bar ka ka tafi ba, a taƙaice dai buƙata nake yi ka zama mijina, kuma gobe a tabbatar maka da sarautar gari. Kuma na yi alƙawarin zan zama mace mai biyayya a gare ka, ka yi haƙuri da abubuwan da suka wakana a baya. Idrisu dai bai ce komai ba, ya yi kasake yana sauraron ta. Ta ci gaba da bayani, yanzu halin da ake ciki gaskiya babu abin da nake buƙata saboda irin shauƙinka da nake yi, face ko kuma a taƙaice ina sanar da kai cewa na sallama maka kaina, ka aikata masha'a da ni, yanzu ba sai an jima ba. Da Idrisu ya ji abin da sarauniya take buƙata sai ya ce, ina neman tsari daga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya kiyaye ni daga wannan mummunar buƙata taki. Ki sani cewa ni ba irin mutanen nan da kika sani ba ne masu dulmuye kansu a cikin halaka. Ni addinina ya hana ni raɓar matar da ba tawa ba. Jin wannan magana sai sarauniya ta ji kamar an sake zuga ta ne kan cewa lallai sai buƙatar ta ta biya. Ta tuna yadda sarakuna da jarumai kan niƙo gari su bar garuruwansu don su zo su ga fuskarta da kyanta da ake labari. Amma a ƙarshe duk ta mayar da su bayi. Sun yi mata kuka, ta sa su rarrafe da sauran abubuwan da a cikin hankalinsu ba za su yarda su aikata ba. Ta ce masa, ɗan saurayi, ina ji maka tsoron kada ka zo daga baya kana roƙona a kan kana son in sake nuna maka fuskata kawai. Ka ga dai tun da ka zo banda ƙwayar idanuna ba ka ga komai ba na daga jikina ba. Amma na ce zan sallama maka kaina, saboda haka kada ka yi saurin ƙi ko kuma kore alherin da ya tunkaro ka. Ya kai jarumi, ka sani cewa ba wai yabon kaina nake yi ba, amma ina da kyau da halittar da ba maza kaɗai yake girgizawa ba har mata. Jarumi Idris ya ce, wataƙila su waɗancan masu begen naki ba su taɓa ganin kyakkyawa ba ne sai ke, kuma ina tabbatar miki da cewa duk namijin da har ya sake kyanki ya ɗebe shi, musamman ma jarumi, to bai ci kaɗa ba, kuma ni zan faɗa miki abin da ya sa na ce kyanki bai kai ba. Sai ta katse masa magana, ta harare shi ta ce, irin ku ne kuke cewa mace dokin lado, amma zuwa anjima za mu gani idan kai daban kake da sauran mazaje. Ta bar Idrisu nan ta shige cikin wani ɗaki. Fitowar da za ta yi, sai ga ta daga ita sai ita, ta warware gashin kanta ta rufe rabin jikinta da shi. Lallai ne duk namijin da ya ganta, in dai ba wata kariya daga Allah ba, to zai zamto kamar waɗancan mazaje na baya da aka ba da labari don irin cikar halittar sarauniyar. Kada ma wani ya fara ƙoƙarin ba da labari, don kuwa dole sai ya rage ta. Ta matso kusa da Idrisu, kansa na duƙe yana kallon ƙasa. Sarauniya ta ce, kai, duba nan. Idrisu ya ce, ai na ganki. Sarauniya ta sake tausasa murya ta ce, to ka sake dubawa mana. A hankali bai san lokacin da kansa ke ƙoƙarin sake ɗagowa don sake gani ba, amma sai tsoron Allah ya shige shi kuma ya tuna da yarinya Nur. Kawai sai ya sa hannunsa a wuyansa ya shafa a dukunta. Ya ɗaga kansa ya zare idanunsa ya kalli sarauniya da ke tsaye ƙerere a gabansa ya ce, kin ga adikon nan da ke ɗaure a wuyana, to a wurina ya fi ki daraja, ke da mulkinki da duk abin da kike taƙama da shi, waɗanda duk na banza ne tun da dai ke fasika ce.
Sannan kuma ga shi kina da mugun hali na kashe 'ya'yan jama'a, kin hana wa 'ya'yan mutane 'yanci, kuma ga shi kina bauta wa abubuwan banza macizai, kina ba su 'ya'yan jama'a suna cinyewa. To ina miki albishir da cewa wata rana ke za su cinye, kowa ya huta. To yanzu dai duk wannan kawaici da kawar da kai da nake yi miki ya ƙare. Abin da nake buƙata da ke shi ne ki saki duk jama'ar da kika tsare kina ba macizanki, ki ƙyale kowa ya koma garinsu. Ke ma ina baki shawara ki daina bautar macizai, ki bauta wa Allah mahaliccin macizan, ki yi aure kuma ki ƙyale 'yan matanki su ma su zaɓi mazaje su yi aure. Waɗanda ba su da buƙata zama tare da ke kowacce ki bar ta ta koma garinsu wurin iyayenta. Da sarauniya ta ji irin wannan zance da Idrisu yake yi mata gatse-gatse haka sai ranta ya ɓaci. Ta yi fushi mai tsanani har sai da ya bayyana a fuskarta, ta ji kamar ta sha jininsa. Ta ce, "Lallai kana da mummunan jawabi, maganarka ta fi dafin baƙin kumurci ɗaci, zancenka yana iya kashe mutum kafin ƙarewar kwanakinsa. A gaskiya da a ce na san zan same ka yadda kake, to kuwa da ban bari ka shigo garina ba, har ka goma mini baƙin cikin da tun tsawon rayuwata ban taɓa samun rabinsa ba ma." Sarauniya ta ƙara da cewa Idrisu ɗan Hamidu, "Wai gashi ma har kana ce mini in bar bautar macizai, to in bauta wa me? Kuma don tsabar wulaƙanci in nuna maka jikina amma ka ce adikon da ke ɗaure a wuyanka ya fi ni daraja a wurinka. Lallai ka zalunce ni kuma ina roƙon macizanmu masu girma su tsine maka albarka. Yanzu dai abin da nake so da kai shi ne na sallame ka. Yanzun nan ka bar mini garina, in kuwa ka ƙi to zan karya ƙarfinka in yanka ka da kaina in raba jikinka biyu sannan in bai wa macizaina masu girma su cinye namanka." Idrisu ya ce, "A'a, saurara ya ke wannan sarauniya mai taurin kai da rashin fahimta, ki sani cewa zancen banza kike yi. Ai in kin ga na bar garin nan to babu shakka na ‘yanto ‘yan matan mutane ne maza da mata da ke cikin tarkon makircinki. Ina kuma sanar da ke cewa a game da wannan ba ki da wani sauran zaɓi. Ko dai ki yarda ne ki tsira da mutuncinki ko kuma ki ƙi yarda ki rasa sarautarki." Yanzu kam zuciyar sarauniya ta gama kumbura don tsananin fusata da maganar Idrisu. Mamaki da ƙunci da baƙin ciki suka lulluɓe ta. Kamar walƙiya sai gashi ta zaro tsafaffen takwabinta, kuma kafin ƙifta ido ta buga wani irin tsalle kamar wadda ta faɗo daga sama, ta duro wa Idrisu da wani irin suka. Amma saboda tsananin ƙwarewa sai ya goce ya faɗo daga kan kujerar da yake zaune. Takwabinta ya soki kujerar, kuma duk da kasancewar kujerar ta dunƙulallen baƙin ƙarfe ce, amma sai da takwabin ya huda ta, kuma saboda tsananin dafin takwabin da sihirin da ke cikinsa, sai ga kujerar tana zagwanyewa, ƙarfe na narkewa kamar ƙanƙara. Nan da nan faɗa ya kaure, aka yi kaca-kaca da kayan da ke cikin fadar don tsananin gumurzu. Babu shakka Idrisu ya san cewa sarauniya jaruma ce. Faɗa ya yi faɗa tsakanin jarumi Idrisu da sarauniya Zinkaɗaziya. Ita tana ƙoƙarin samun hallaka shi ta aika shi lahira, shi kuma yana ƙoƙarin takura ta don ya kama ta ya ɗaure, kasancewar shi ko kaɗan baya buƙatar kashe ta, shi ya sa ma ko takwabinsa bai fitar ba. Tun daga cikin fada har sai da suka yo waje suna ta gabzawa. Babu shakka wannan sarauniya ta fi ƙarfin a kama ta da hannu ko da a wurin irinsu Idrisu ɗin, don kuwa ba ƙaramar jaruma ba ce. Suna dai ta bugawa, kwatsam sai ga su a wata 'yar unguwa da ke cikin fada. A can gefe sai ya hango wasu 'yan matan sarauniya sun buɗe wani tafkeken rami. Sai kawai ya ga kamar ƙiftawar ido an zo da wani jibgegen ƙato an ingiza shi cikin ramin. Babu yadda Idrisu zai iya hana wannan don irin yadda sarauniyar ta ba da ƙaimi wurin ƙoƙarin hallaka shi ko ta halin ƙaƙa. Aka zo da wani ƙaton shi ma aka cilla shi cikin ramin. Abin kamar a mafarki. Ba sai an yi wani dogon bayani ba Idrisu ya fahimci cewa wannan ramin shi ne wanda macizan da sarauniya da mutanenta suke bautawa suke ciki, kuma ramin da ake tura 'ya'yan mutane musamman mazaje da sauran waɗanda suka yi wani babban laifi don macizan su yi kalaci da su. 'Yan matan da ke kula da ramin macizai ba su ankara ba sai suka ga sarauniyarsu a cikin yanayin da ba su taɓa ganin ta ba. Tana ta faɗa da jarumin da labarinsa ya karaɗe gari. Ai sai suka bar wurin suka koma gefe suna kallon abin da zai ture wa buzu naɗi. Yanzu dai sarauniya ta matsa kamar wadda ta haukace.
Da Idrisu ya ga haka kuma ya tabbatar da cewa ba za ta kamu masa da hannu ba, sai zare takwabinsa, ƙarar zarewar kawai kamar faɗuwar aradu. Ita kanta sarauniya sai da ta tsorata, amma saboda taurin kai da jarumta sai ta ci gaba da faɗa. Ta ɗaga takwabinta da ƙarfi ta kawo wa Idrisu wata irin sara. Shi kuma sai ya sa takwabinsa ya kare. Haɗuwar takubban nan fa sai kawai takwabin sarauniyar ya lanƙwashe ta yadda ba shi da sauran mamora. Da Idrisu ya ga haka kuma ya ga alamar cewa jikinta ya yi sanyi, sai ya ce mata, "Haba ya ke wannan sarauniya, ki ba da kai mana, ki miƙa wuya. Ni dama ban da niyyar kashe ki, ina so ne ki yarda ki zama sarauniyar kirki, ki kyautata wa talakawanki kuma ki saki mutanen da kika tsare kowa ya kama gabansa. Ki je ki ci gaba da sarautarki don ni ba sarauta nake so ba. Ina ji miki tsoro kada ki zama kamar sarkin aljanu Sham'una." Ai kafin ya rufe baki sai ta zaro wuƙa a kwiɓinta ta auno ƙahon zuciyarsa ta sako. Idrisu ya sa takobi ya buge wuƙar ta faɗi can ƙasa. Da sarauniya ta ga cewa ta kowane fuska an yi galaba a kanta, sai ta ce a cikin ranta, ai kuwa da jin kunya ga sarauniya gwamma rasa rai. Ai kuwa sai ta ruga ta nufi ramin macizan can da ba a rigaya an sakaya ba saboda kallon faɗan da masu aikata hakan suka tsaya yi. Ta yi ƙundun bala ta afka ciki. A cikin 'yan daƙiƙu sai ya kasance babu sauran ko ɗigon jininta, allolinta sun shanye. Bayan mutuwar sarauniya sai Idrisu ya juya wurin jama'ar ta ya ce musu, "To ku menene abin yi?" Sai suka ba shi amsa, "Menene abin yi kuwa ranka ya daɗe? Ai yanzu kai ne sarki, umarninka kawai muke jira." Sai ce, "To da farkon farawa dai abin da nake so shine a je a kwanto mini dukkan mutanen da ake ɗaure da su a gidajen sarƙa da ma duk wani wuri da ake azabtarwa, ban ce a rago ko ɗaya ba." Mutane suka shiga fitowa salalaf, babu laka a jikinsu, amma kuma fuskokinsu cike da murna bayan sun fahimci abin da ya faru. Suka ƙaraso wurin jarumi Idrisu suna yi masa addu'o'in alheri da kyakkyawan fatan samun biyan buƙata a game da duk abin da ya sa a gaba. Nan da nan Idrisu ya sa aka tara ruwa a wasu manyan daro-daro guda biyar. Daga nan sai ya ɗauko maganin dafin nan nasa da ya samo a tsibirin Dodo ya zuba a cikin kowane daro, aka gauraya, sannan jama'a suka yi ta kurɓar ruwan. Sihirin guban da ke jikinsu ya karye kenan. Mutane kowa ya ji kansa ya warware garau kamar yadda ya shigo cikin garin. A nan fa suka ƙara sakankancewa da lamarin ɗan Hamidu. Umarni na gaba da Idrisu ya bayar ga zaratan 'yan matan nan masu tsaron ramin maciji shine a tattara manya-manyan gumagumai don cika ramin da kuma ƙona abin da ke cikinsa kowa ya huta. Sun kammala cikawar kenan sai suka ga itatuwan sun yunƙuro sama. Ai nan da nan sai suka ruga suka sanar da Idrisu abin da ke faruwa. Ya ƙaraso ya ce kowa ya ja baya. Shi kuma ya tsaye da zararren takobi a bakin ramin. Can kuwa cikin fushi sai macizan suka ingizo mafi yawan gumaguman da aka zuba, suka ɗago kawunansu kamar kawunan manyan jakuna. Idanunsu jajawur, harshensu kamar cinyar ƙato, jikinsu kuma sai wani irin ɓawo-ɓawo yake yi kamar bayan itaciya. Kowa ya san cewa sun yi niyyar sharri, amma Idrisu bai bari sun kammala fitowa ba sai ya sa takobinsa mai ban mamaki ya ɗauke musu kawuna. Dole sai da ya sake sara na biyu, sannan kan ɗayan ya kammala rabuwa da gangar jikinsa. Gawarwakinsu suka koma cikin ramin. Ya sa aka mayar da gumaguman nan, sannan ya sa aka hura wuta. Sai da aka sami misalin sa'o'i 9 wuta na ci don irin kitsen da ke jikinsu. Bayan nan Idrisu ya sa aka cike wurin aka shafe shi kamar ba a taɓa yin sa ba. Babu shakka mutane sun yi mamakin irin yadda Idrisu ya kashe wannan shaiɗanu. Shi ma kansa ya tabbatar da cewar ba don taimakon Allah ba to babu yadda zai yi. Ana kintata cewa tun kafin kafa garin da misalin shekaru 800 macizan suka zo wurin, kuma mutanen garin sun yi imanin cewa fushin macizan nan na iya kama wanda ke nisan duniya ma ya lalace, amma kuma abin mamaki yau ga wani mutum ɗan adam ya zo ya hallaka su har ma ya ƙone su. Jarumi Idrisu ya tara dukkan jama'ar ya yi musu jawabi mai daɗi kuma ya jawo hankalinsu a game da cewa su rabu da bautar wani abu in ba Allah ba. Bayan ya kammala sai 'yan matan nan suka ce, "Mun amince da duk abin da ka zo mana da shi, saboda haka mun amince da addinin Islama ɗin da kake bayani." Idrisu ya yi wa Allah godiya mai tarin yawa tare da farin ciki cewa a dalilinsa ne Mutane dubbai kan dubbai suka musulunta. Ya nuna musu cewa addinin Musulunci addini ne da baya son zalunci, kuma addini ne da baya yiwuwa sai da ilimi. Ya ci gaba da bayani cewa, ya ku waɗannan kyawawan ‘yan mata, akwai babban abin lura ko kuma shawara da nake so in ba ku. Lallai ne ya zama dole ku yi aure, don ita mace darajarta ba ta cika sai da miji. Saboda haka in kun amince, ga mazaje nan, ku zaɓi junanku, mu kuma mu yi ta ɗaura muku aure bisa sharuɗɗan da addininmu ya tanada. Wata babbar sa'a da aka yi ita ce mafi yawancin mazajen nan naku dama tuntuni musulmai ne masu ilimi waɗanda za su taimaka wurin sa ku a kan hanya. Aka fara shiga hidimar zaɓen juna da ɗaure-ɗauren aure. Ana haka sai ga guggun wasu kyawawan mata sun zo suka ce duniyan nan babu wanda suke so ya aure su sai Jarumi Idrisu. Ya yi murmushi sannan ya ce, na gode saboda ƙauna. A duniyan nan duk wanda ya ce kai yake so ya gama maka komai. Sai dai kuma ina mai ba ku haƙuri don akwai wani babban aiki kwatankwacin wanda na yi a garin nan a gabana. Kuma wancan aikin ya ninka wannan haɗari. Alhali kuwa ba na son ya kasance akwai haƙƙin wata mace a kaina in tafi in bar ta a cikin halin jiran tsammani wanda babu tabbas a ciki. Saboda haka ina mai ƙara godiya tare da ba ku haƙuri a kan cewa ku yi haƙuri ku zaɓi wasu mazajen. Babu ta inda ‘yan matan nan ba su ɓullo masa ba kan cewa sun amince da komai, amma ya turje ya ƙi. Cikin lokaci aka samar da babban masallaci da makaranta a wannan gari, kuma matan garin suka fara fahimtar addini fiye da duk yadda ake zato. Jarumi Idrisu ɗan Hamidu ya ba su shawarar zaɓen sarkin da zai gabatar musu da jagoranci, sannan kuma a naɗa waziri, alƙalai da sauran masu mulki don tabbatar da ingantacciyar harkokinsu na yau da kullum. Jama'ar gari da suka ji haka sai suka ce wa Idrisu, yallaɓai, ai kai ne sarki. Jarumi Idrisu ya ce, ku kuwa kuna da saurin mantuwa. Ina ta maimaita muku cewa ni ba zama na zo yi ba, akwai babban aiki a gabana, saboda haka ina ba ku haƙuri. Sai suka dage a kan ce masa, to mun amince maka ka zaɓar mana wanda kake ganin ya dace. Idris ya ce, a'a, ba za a yi haka ba, ko ba komai dai kun daɗe tare da junanku, kuma zuwa yanzu ya kamata a ce kuna iya fahimtar wanda kuke kyautata zaton za su yi muku adalci, don kun fi ni sanin kanku, sannan kuma za ku fi samun natsuwa da ‘yanci in kuka ji cewa da kanku ne kuka zaɓa, ba wai ɗora muku aka yi ba. A nan fa mutane suka shiga shawarwari tsakaninsu, kuma ba tare da wata doguwar taƙaddama ba suka zaɓi. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.